وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها، لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما، وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Asabar, watan Ramadan yana da kwana 15, 1420, a 1446 Hijiriya, kuma yau 15 ga watan uku 2025 miladiya. A wannan farfajiya ta Savannah Bank a cikin birnin Sokoto muke gabatar da karatunmu na 15 na wannan azumi a cikin Suratul Kahfi, wanda jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 89. Yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 90 duka a cikin Suratul Kahfi. Mun zo kuma gangara insha Allah. Bismillah, hatta idza balagha summa atba'a sababa, 89.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Allah ya ce thumma atba'a sababan, sannan sai Zulkarnaini ya sake bin hanya. Sabab kuma shine hanya, kamar yadda muka faɗa a jiya, sawa'un hanya wacce take ta zahiri da ake iya ganinta ko kuma hanya wacce take ta ma'ana, kamar yadda Zuhair ibn Abi Sulma yake cewa wa man haba asbabal manaya yanalnuhu wa in raqa walau rama asbabas sama'i bisullami. A wata riwaya kuma wa in raqa asbabas sama'i bisullami. Wake wancan shine yafi zama daidai dai, wa man haba asbabal manaya yanalnuhu walau rama asbabas sama'i bisullami. Wanda duk ya nemi, man haba asbabal manaya, wanda duk yake shayi da kwarjinin hanyoyi na mutuwa, baya bin su, yana jin tsoron su, sun masa kwarjini, to in kai baka bi su ba, yanalnuhu, su za su bi ka. To a nan fa atba'a sababan, sai ya tafi ya bi hanya. Kamar a kira'ar Nafi'ul Madani da Ibn Kasir da Abu Amr kuma fattaba'a sababa, wanda da atba'a da ittaba'a din duka za su zo da ma'ana ɗaya. Hatta idza balaga matli'a shams, to da ya ta tafiya har sai da izo matli'a shamsi, Inda rana take fitowa, ai jihatul mashriqi min sultanihi wa mamlakatihi. Da alama kamar duka suna ƙarƙashin ikonsa ne waɗannan guraren. To sai ɓangaren gabas, tunda kamar yadda na gaya muku cewa malamai suna cewa ya mulki duniya ne gaba ɗaya shi wannan bawan Allah da ake kiransa Zulkarnain. An faɗa cewa waɗanda suka mulki duniya mutum huɗu ne, wanda sarautarsu kusan duk wani wanda yake da sarauta a duniya to yana ƙarƙashin mulkinsu ne, ya sani ko bai sani ba. Bi musulmai ne, bi kuma kafirai ne. A musulmin farko shine Annabi Sulaiman alaihi salam, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mulkin mutane da aljanu a duniya baki ɗaya. Musulmi na biyu kuma shine Zulkarnain. Sai kuma kafirai kuma guda biyu ne. Kafiri na farko shine al-Iskandar, ko kuma kai suka ce Numrud. Kai Numrud, Iskandar shine wannan, shine Zulkarnain ko? To Numrud wanda ya yi mulki a lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai kuma Bukta Nassar, wanda shine ya zama sanadiyar korar Bani Isra'ila ko kuma yaƙar Bani Isra'ila da kuma rusa Baitul Maqdis. To shi wannan Zulkarnainin sai da ya tafi can matli'ar shamsi, inda rana take hudowa. To da alama abin da malaman tarihi da masana tafsiri suka ce, kamar Ibn Ashur, cewa da alama ya yi ɓangaren gabar tekun Japan ne, tunda nan ne gabashin duniya, kusa da tsakanin Manchuriya da kuma Koriya ta Gabas, gabashin Koriya. To a nan ne da ya je wannan waje, waje da ha tatlu'u, sai tarar da ranar gashi nan tana fitowa ala qaumin, a wurin kuma sai tarar da wa'yansu mutane. Lam naj'al lahum min duniha sitra, wayannan mutane ba mu sanya musu wani abu da yake kare su daga inda ranar take faɗuwa ba, ko dutse ko wani gini ko shamaki, daga inda suke yadda ka san daga nan sai inda rana take faɗuwa. A Imamu Sa'adi yake cewa ai ya same ta tana fitowa, laisa lahum, a inda mutane suke, laisa lahum sitrun min ash-shamsi imma li'adam isti'dadihim fi al-masakin. Mai yiwa saboda mutanen nan ba su damu da gida ba, da haka ya zo ya same su a baje ne, babu wani gida, ba wani abu da yake kare su in ranar za ta fito. Wa zalika li ziyadati hamajiyatihim wa tawahhushihim, saboda tsabagen wato hamajiyas. In an ce hamajiya shine wata irin rayuwa mara kan gado da kuma ƙauyancinsu da rayuwa irin ta daji. Don kasan mu ne a nan da Allah ya halicce mu inda da yawa mutane ne suke rayuwa, za ka ga rayuwar mu kana iya ganin ta ka kai mata geji iyaka. Misali in ka je ka ce Yaraba ga irin kayansu, Nufawa ga irin kayansu, Fulani ga irin kayansu, Hausawa ga irin kayansu, wa haka za. Amma idan ka nausa inda ake samun waɗansu mutanen da mafi yawancin rayuwarsu sun fi rayuwa da wukush ne da namun daji, za ka ga rayuwarsu wata iri ba irin rayuwarmu ba. Yanzu nan in ka tafi Kalaba, akwai wata al'umma da ake kiransu Yamyamawa. An ce har da in aka same su ma ana sa su a irin gidan zu ɗin nan ana kallon su. Saboda waɗanda suka je suka gansu sun ce su tabbas dama ba sa yawo da sutura, haka suke tafiya tsirara. Illa iyaka kawai namiji ne zai samu wani ƙaho ya gyara shi, sai ya zira al'aurarsa a ciki, sai ya rataye ta a wuya. Iyakar karamci kenan. Shugaba ce shi kenan. Su in aka yi haka shi kenan an gama. Kuma haka suke fita farauta jeji, ba ko bindiga, daga su sai mashi. Kuma yadda ka san kare na bin dabba, haka suke bin dabba da gudu, a haka kuma suke iya farautar zaki da damusa da kura saboda bala'in ƙarfi. Idan an yi mutuwa a cikinsu, to sai dai in aka mutu a wannan family ɗin, to sai a kai gawar can. A ranar kuma an samu farfesu, za a canja miya, sai a gyare shi kawai a cinye.
Idan su ma can aka yi mutuwa, kowanne an yi mutuwa akwai familin da suke kaiwa gawar a cinye su, ba ruwansu da wani binne mutum. Kuma yadda ka san ana tarkon dabba, ka sa akwai mafarautan da suke zuwa su yi tarko dabba ta zo ta fito, haka su ma suke tarkon mutum. In suka fito, ko dabba ko mutum, duk wanda suka kama haka suke yi. To in aka gaya maka su kuma ga su nan suna rayuwa, mu mun ji labari a wajen waɗanda suka je suka gansu. Haka da can gwamnati akan zo da su idan za a yi wa'yansu taro, lokacin da sarauniyar Ingila za ta zo, tun wancan zuwa an ce an taɓa zuwa da su. Haka wasu ma takunkumi wai ake sa musu, haka ake cewa. To ba su kaɗai ba, kuma akwai al'umma iri, akwai al'ummar da ma su ba sa cikin population na mutanen duniya, duk lissafin da ake su ba su, saboda su a daji suke rayuwa, daga su sai namun daji. Bambancin su da aljanu kawai su suna da jiki, aljanu kuma spirit ne. To su ma wa'annan mutanen lam naj'al lahum min duniha sitra, ba su da wani abu da yake kare su daga rana, kuma yanayin jikinsu da halittarsu yana iya ɗaukar tsarin a haka. Walaisa alaihim thiyabun, ba kaya a jikinsu, li'anna thiyaba fiha naw'un min as-satr, saboda ai tufafi su suke sa kaka in rana ta fito ma in ta tashi sai ta fara dukan tufafin ka kanta da ke fatarka. Almuhim anna shamsa tuhriquhum. Muhammad ibn Salih Usaimin ya ce abin da ake so ka gane shine rana tana dukan jikinsu kawai. To wayannan mutanen a haka suke, lam naj'al lahum min duniha sitra, babu wani abu da yake kare su tsakaninsu da rana, ko dai saboda ba duwatsu ko gine-gine, ko kuma saboda babu abin nan, babu tufafi a jikinsu, ko kuma wani ihtimali da Ibn Ashur ya kawo cewa watakila su a cikin koguna suke rayuwa. Baka taɓa ganin mutanen da suke rayuwa a kogo ba ko? To da muka je muka ga gidajen Nabat a can arewacin Jaziratul Arab, daidai da inda ba nisa da gabar jazira da Biladu Sham, dutse ne iya girman dutse, amma za a fafake shi gaba ɗaya sai a ciki a yi iya wajen da za a kishin gida kawai. Karsa to wai ɗan adam ya kai matuƙa a wajen wannan technology, amma kuma bai san yadda zai ya more rayuwar tasa ba. To su watakila ko a kishin gida suke bacci ko a me, a haka suke. To watakila mutanen a cikin koguna suke. To suna fitowa su tari rana, rana ta tare su, ba bishiyu a inda suke. Da haka inda suke kawai a buɗe yake, sai dai in sun tashi su shiga daji su samu koguna su rayu a ciki. Shine ma'anar lam naj'al lahum min duniha sitra. Kuma da alama tsirara suke. Allah ya ce kazalika, kamar yadda muka baka wannan labari, wa qad ahatna bima ladayhim khubra, muna kuma sane da su. In gwamnati bata san da su ba, mun san da su, mun san da labarin su, adadin mutum nawa ake haifa a shekara, mutum nawa ne suke mutuwa, abinda za su samu su ci, tan nawa suke ci na hatsi, ganga nawa suke sha na ruwa, sannan abinda suke fitarwa a jikinsu na ƙazanta, gejinsa nauyinsa kilo nawa ne, gumin da suke yi gaba ɗaya kilo nawa ne, abin da suke gani na hasken rana, duk abin da ka sani Allah yana sane da shi, don Allah ne yake samar musu da dukkan abin da suke buƙata. Wa qad ahatna bima ladaihim khubra, muna sane da dukkan halin da suke ciki. To Zulkarnaini da ya je wurin ya gansu. To anan dai ba a faɗi wani abu da suka yi tsakaninsa da su ba. Kuma abin da Ibn Ashur ya faɗa na cewa a can guraren gabar tekun Japan, daidai kamar za a iya cewa boda tsakanin Manchuria da kuma gabashin Koriya, tabbas ba idan ka duba mutanen da suke rayuwa a irin wannan ƙarshe-ƙarshen duniyar ta wannan ɓangaren, za ga akwai ƙanshin gaskiya a haka. Sai Allah ya ce mi.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما، وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Summa atba'a sababa, sannan ya sake bin hanya, hatta idza balaga baina saddaini, Har sai da ya je tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu. Saddaini tasniya ne na asaddu ko kuma asuddu. Yana zuwa da lugha biyu, asuddu da kuma asaddu, bil fathi wa dhamm. Abin da ake nufi da asaddu kuma shine aljabalu. Kuma wani lokacin ana cewa asaddu ana nufin katanga wacce ta raba tsakanin gari da gari, ko tsakanin wuri da wuri, ko shiya da shiya. Shi yasa za mu ga hatta balagha baina saddaini an karanta da ƙira'a biyu. Ƙira'a farko ita ce ƙira'ar Ibn Kathir da Abu Amr da kuma Hafs an Asim. Mu muke karanta da fataha. Ragowar albaqun, Nafi'ul Madani, Abu Amr al-Basri da kuma Aliyu Kisa'i da Hamza da Khalaf al-Ashir da Yaqub da kuma Abu Ja'far al-Madani da kuma Shu'ba an Asim, duk suna karantawa hatta idza balagha baina suddaini. Da as-saddaini da as-suddaini duk ma'ana ɗaya ce. Hatta balagha baina, hatta thumma atba'a sababa, hatta balagha, hatta idza balagha baina as-saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. To a daidai lokacin nan sai ya tarar da wa'yansu mutane min dunihima, a kusa da duwatsun guda biyu. Sai ya tarar da wa'yansu mutane la yakaduna yafqahuna qawla, duk irin maganar da za su ka gaya musu ba sa kusa da su fahimce ta ma. Kayi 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 kayi, ba sa fahimta. Wannan a kira'ar jumhur kenan. La yakaduna yafqahuna, kai ne idan kai maganar ba za su gane ba. To su kuma in sun yi magana fa su ma ba ka gane ba. Kamar yadda yake kira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, la yakaduna yufqihuna qawla, ba sa iya ma fahimtar da kai abin da suke cewa, sai su ta magana ka kasa gane abin da suke cewa. To wayannan mutanen da Zulkarnain ya je isame su, an yi saɓani akan a ina suke. Wayansu malaman sun ce suna can a arewa maso yammacin saharar da ake kiranta Saharar Ƙubi, wacce ita ta raba tsakanin ƙasar China da Mongolia. Biladul Magul ɗin kuma kaga yana arewa da ƙasar China, da kuma su kuma inda a Zulkarnainin ya je ya zama kudancin Mongolia kenan. To kuma a zahiri za a ga a duniya babu yaren da yake da shiddatul wu'urati wa su'ubatul fahm irin yaren wannan guraren. Musamman yanzu ka ɗauki kawai yaren China. Yaren China shi kansa rubutunsa ma ba sai kaga an yi maka rubutu ɗan kaɗan, sai kaga amma magana ce mai yawa. Ko a yi wata magana mai yawa amma a yi rubutu ɗan kaɗan. Sannan in banda yanzu da Allah ya kawo mana sauƙi na technology da sauransu, a dawa yake iya mu'amala da mutanen China? To ba su ba kaɗai, tunda yarurruka ne iri daban-daban masu kama da juna, tun daga nan har izuwa yankin Mongolia, har izuwa wasu ƙasashe na kudu maso gabashin Asiya, tun daga barin Kataki wajen Januba Asiya har izuwa a Thailand, daga irin wasu garuruwa na Thailand kenan, har izuwa abin da ya shafi China. To ko dai ina ne a dai wannan guraren ne, amma takamaimai a ce ga wurin, Allah ne kaɗai ya sani, saboda ba a nassanta mana ƙarar a cikin Alƙur'ani ba. To a nan ne Zulƙarnaini ya je sai ya tarar da waɗansu mutane da ba a iya fahimtar su kuma ba sa iya fahimtar da mutum. Masu son kutsawa cikin labarai suka ce da Zulƙarnaini ya so ya yi magana da su, sai da ya nemi mai tarjama. Shi kuma mai tarjamar baya jin yarensu amma yana jin yaren Zulƙarnaini. Sai aka nemo waye yake jin yaren da mai tarjamar yake ji, sai aka nemo shi. In Zulƙarnaini ya magana sai tarjama wannan nabiyin. Shi kuma shi ma baya jin yaren waɗannan mutanen.
Sai an tafi an je an nemo wani wanda wannan yake jin yarensa, sai shi ma ya fasa masa, ya gaya masa. A haka sai da aka jera mutane da yawa, sannan wannan ya fassara wannan, wannan ya fassara wannan, har aka je kan wanda zai iya magana da wayannan mutanen su kuma su gane. Da haka in Zulkarnaini ya faɗi magana, sai ya tsaya ya huta tukuna kafin a gama wannan jeren giyar fassarar, wannan ya fassara wannan, wannan ya fassara wannan. To wataƙila dai duk ƙoƙari ake a fassara faɗin Allah la yakaduna yafqahuna qawla. Ba a ce la yafqahuna qawla ba, la yakaduna yafqahuna. Ba kai ne kai tsaye zaka gaya wanda zai gaya musu ba, wanda zai gaya musu ma baya jin yarensa, sai ya gaya wanda zai gaya wanda zai gaya wanda zai gaya wanda zai gaya musu. Sai Allah ya ce qalu.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Qalu, sai suka ce ya Zulƙarnaini, suka gaya wa mai tarjama, ya gaya wanda zai fassara, shi ma ya gaya wanda zai fassara. A haka aka yi ta tafiya har aka isa zuwa ga Zulƙarnaini. A nan ne ya gane. Ƙalu, suka ce ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, inna ya juja wa ma juja, lallai wa'yansu ƙabilu da ake kiransu ya juju da Majuju, mufsiduna fil ardi, suna matuƙar ɓanna a ban ƙasa. Ɓanna a ban ƙasa ko shine muna maƙwabtaka da su, sukan shigo garinmu su cakuɗu da mu, su cinye mana dabbobi, su cinye mana tsuntsaye kamar irin su kaji da sauransu, su cinye mana 'ya'ya, su cinye mana amfanin gona, su lalata mana bishiyoyinmu, su shanye mana ruwanmu. Sun addabe mu, mun rasa yadda za mu yi da su. Kuma ga su da ƙarfi, ga su da yawa, ga su da mugunta, ga su kuma ba su san Allah ba, ruwansu da Allah. Mufsiduna fil ardi, suna ɓanna a ban ƙasa. Fa hal naj'alu laka kharjan, ko za mu sanya maka wani haraji ne, mi wa kanmu haraji mu tara maka kuɗi, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, in ya so kai kuma sai ka sanya mana wata toshiya, wata katanga da za ta hana su zuwa inda muke, zama tsakaninmu da su akwai wani abu da zai raba mu da su. Ka taimake mu kai mana haka. To abin da suka gaya Zulkarnaini kenan. Sai Allah ya ce ni.
قال ما مكني فيه ربي خير.
Na'am.
فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Qala hadha.
قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء، جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Na'am. Ƙala, sai Zulƙarnaini ya ce musu ma makanni fihi, a damar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bani, abin da Allah maɗaukakin sarki ya hore mini na mulki da kayan aiki, khairun, ni shi ya fiye mini alkhairi. Don haka yanzu abin da nake so, fa'a'inuni bi quwwatin, ku zo ku taimake ni mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ku taimaka mini da ƙarfi, ina buƙatar man fawa. Aj'al bainakum wa bainahum radma, zan sanya wata katanga mai ƙarfi tsakanina da ku. Arradamu da ya faɗa a nan, abin da yake nufi shine albina'ul muraddam, wato gini wanda yake a yi a ninka wani a kansa, a kuma ninka wani a kansa, a ninka wani a kansa. Asali An kwatanta shi ne da tufafi wanda ake yi a yi masa shafi, a ƙara yi masa shafi, a ƙara yi masa shafi. Abin da yake nufi dai shine zan sanya muku wani gini wanda yake mai kaurin da ba za su iya fasa shi ba. Aj'al bainakum wa bainahum radma. To kun ga a nan su sun ce fa hal naj'alu laka kharjan, mu ba mu sanya maka haraji. Al kharju kuma shine kuɗin da ake tattarawa a bawa sarki ko a bawa shugaba. Haraji shine sunan da aka samu da Larabci ake gaya masa, amma mu a Hausance muna da sunaye da yawa na irin wannan kuɗaɗen da ake bayarwa. Wani lokacin yakan zama kuɗi, wani lokacin kuma yakan zama abun kuɗi. Akwai jangali, akwai kuma shi kansa harajin ana faɗarsa, sannan kuma akwai wani kuɗi na daban da ake sawa sai a jingina shi zuwa ga abin da ake karɓar kuɗin saboda shi, kamar kuɗin usura ake cewa ko menene a irin kuɗaɗen da ake karɓa tun da can lokacin siyasar NEPU, sanda NEPU suka zo, ai kun ga suna tayakar wasu abubuwa da sarakuna suke yi. To daga ciki in kana jin tarihin siyasar wannan lokacin zaka ji an ce sun hana karɓar kuɗin kaza da kuɗin kaza da hatsin kambi da jangali da kuɗin usura da kuɗin kaza da kuɗin kaza. To wayannan kuɗaɗen dukkan su kharaj ne. Fa hal naj'al laka kharjan, mu sanya maka wato wata dukiya ta musamman. Ra'un din ana mata fataha, ai ana mata sukuni a ƙira'ar jumhur kenan. Fa hal naj'alu laka kharjan. Sannan kuma a ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, fa hal naj'alu laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Qala ma makkanni fihi rabbi, makkanni ko makkanani, kamar ƙira'ar Ibn Kasir, ma makkanani fihi rabbi khairun fa'inuni bi quwwatin, ku taimake ni da ƙarfi. To a Al-Qurtubi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsiri yake cewa a nan kun ga sai ya dawo kan talakawansa ya ɗora musu wani irin jangali na rashin imani. Ƙarshe bala'in sai ya tike ya ƙare akan talakawa. To mu haka ƙasar mu take a yanzu. In ka kula da kyau zaka ga siyasar karɓar haraji a abubuwa daban-daban siyasa ce mai kyau, amma wajen gudanar da jagoranci da siyasar harajin sai ga harajin ba wanda yake taimakawa sai su mahukunta. Ka zo yanzu ka ga irin rashin imani da waɗansu hukumomin suke yi. Yanzu ka buɗe makaranta ko ka buɗe asibiti ko ka buɗe ma'aikata ko wani abu, idan ka dinga ganin sukuwa da zamiya ta masu karɓar haraji sai ka rasa kai dama a ƙasar nan akwai gwamnati. Idan ka ji an ƙoƙari ake yi sai an tsugunar da kai, an durƙusar da kai, amma wajen services ɗin da ya kamata a baka ba za a baka ba. Da yawa daga cikin tashoshinmu za ka tausaya musu in damuna ta zo, musamman arewacin Najeriya. Wallahi wasu tashoshin in ka shiga sai ka tsaye da numfashinka saboda muguwar ƙazantar da take cikin tashoshin. Amma duk mai mota in zai shiga ya fita sai an karɓi kuɗinsa. To yana da kyau a karɓi haraji, amma kuma ya zama wajibi an karɓi haraji mutane su dinga ganin aikin da ake musu da harajin nasu. Kun ganin su sun nemi su haɗa masa haraji domin ya musu aiki wajen raba su da wayancan azzaluman. To shi kuma da ya tashi sai ce ma makkanni fihi rabbi khairun, ba na buƙatar sai na ba ku karɓi haraji a wajen ku. Fa a'inuni bi quwwatin, kawai ku zo ku mu haɗu mu yi aiki da ƙarfi da ƙarfi ma da ƙarfi da ƙarfe. Aj'al bainakum wa bainahum radma, zan sanya wato wata katanga mai kauri tsakanina da tsakaninku da su. Atuni zubar alhadid, abin da nake so shine ku kawo mun guntattakin karafin bakin ƙarfe da zan yi bulo da su, zan yi tubali da su. Ya shata layi tsakanin inda suke din da inda Yajuju wa Majujin suke. Da ya shata layi ya fitar da foundation, sai ce to aje a kawo masa tubali na bakin ƙarfe. Aka fita aka je aka dinga nemo bakin ƙarfe. Sai da aka tara bakin karfen, to sai ya dinga haɗa tsakanin bakin ƙarfe da bakin ƙarfe, ya jera su, a jera su a dama da hagu, gaba da baya, kamar yadda ka san ana sanya tubali ko bulo.
Hatta idza sawa baina sadafaini, har sai da ya daidaita tsakankanin as-sadafaini, wato gefen duwatsu, gefen karafunan guda biyu. Kamar yadda malaman tafsiri suka ce, as-sadafani tasniya ce ta as-sadafu. Abinda ake nufi kuma da as-sadafu din shine wato gefen dutse, jikin dutse da dutse, to a gefensa shine as-sadafu. To hatta idza sawa baina sadafaini, kamar misali idan gini kake yi da bulo, idan ka zo daidai tsakanin bulo da bulo, ai zaka zuba siminti dan ya riƙe wannan bulon ko? To wannan daidai tsakankanin nahiyataini minal jabalaini, ko kuma dutse ne a farkon nan, dutse ne a ƙarshen can, to sai ya dinga jera guntattakin baƙaƙen ƙarfe a matsayin kamar tubali, sai da ya cika tsakanin wannan hanyar guda biyu ya zama ta rufe, saura 'yan tsatsakin wa'annan guntattakin ƙarafunan, kamar inda zai zama tsakanin bulo da bulo. Ƙala, sai ce, atuni qitran, ku kawo mini dalma narkakkiya ko kuma man gelo, ufriq alaihi, wannan ramukan da na babbari tsakanin da bulo da bulo zan cike su, zan kwara wannan dalmar, sai ya zama bakin ƙarfe shine aka hada a hagu da dama, tsakiya kuma aka zuba dalma ko kuma man gero. To sai ya zama ya ɗaura jikinsa, ƙarfe ne, bakin ƙarfe ya haɗu da dalma. To a haka aka yi ginin, aka yi ta yi, aka yi ta yi. Yake cewa atuni zubar alhadid hatta idza sawa baina sadafaini, afwan, sai da ya daidaita tsakanin wa'annan gefen duwatsun guda biyu, qalan fuhu, sai yasa aka samu ziga-zigi, aka hada ziga-zigi, ya ce to ai ta hurawa, ai ta hurawa, ai ta hurawa, aka yi ta hurawa, hatta idza ja'alahu naran, sai da ya maida wa'annan baƙaƙen ƙarfen suka yi jajawur, suka zama wuta, kamar wuta. Qala atuni, sai ce ku kawo mini. Wato kafin ma a faɗi kitaran ɗin, sai da aka ce ufriq alaihi, zan kwara a ciki ne, me za a kawo? Kitaran dalma ko kuma man gelo. To fa masta'u an yadhharu, duk yadda za su yi su haura katangan nan saboda tsayinta ba za su iya ba. Da wannan zai hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, ba za su iya ba, su ta yunkurin su hau ba za su iya ba. To yanzu ya rage sauran option ɗaya, shine su huda katangar. Wa mastata'u lahu naqaba, kuma ba za su iya huda ta ba, ba zai yi ba. Sai Allah ya ce,
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Qala, sai ya ce, hadha rahmatun min rabbi, wannan rahama ce daga ubangiji na. Fa idza jaa wa'du rabbi, idan lokacin da ubangiji ya ɗiba na wayannan mutanen ya zo, ja'alahu dakka'a, to ubangiji subhanahu wata'ala sai ya mayar da wannan katangar da ne muku ta zama gaba ɗaya ta kwankwatse. Wannan a kira'ar kufiyun kenan, Asimul Kufi da Hamza da Alil Kisa'i da Khalaf. Su kuma jumhur suka karanta ja'alahu dakkan, kuma duka ma'ana ɗaya ce. Wa kana wa'adu rabbi haqqa, kuma wa'adin da ubangiji ya iba na adadin shekarun da wannan katangar za ta yi, wato wa'adi ne wanda yake na gaskiya, yana nan zai zo. To wannan karatun kenan, amma fassarar karatun shine abin da za mu yi yanzu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu labarin cewa Zulƙarnaini ya zo tsakanin waɗannan duwatsun, wanda mun faɗi inda malamai suka ce waɗannan duwatsun suke. Ya gina musu shi a wani waje wanda malamai suke ta ƙoƙarin su kirdado cewa ga inda wajen yake. To amma sanin haƙiƙanin inda wajen yake sai Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ya bawa kansa sani. Amma mu sani cewa labarin Yajuju wa Majuju labari ne mutawatiri, ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma ya zo a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Hudhaifata ibn Asid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fito, ko kuma akwai wa'yansu tabi'ai da suke wucewa koyaushe ta ƙofar gidansa, suna zuwa wajen sahabbai ɗauko hadisai. A ran nan sai ce, ina yawan kula da ku, kuna yawan wucewa, ku zo ku wuce ta inda muke, kuna tafiya wajen wa'yansu mutane kuna karɓo hadisai, wallahi kuma ba su fi mu zama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda suke zama da annaba haka muke zama da shi, mu ma mun san abin da duk suka sani. To sai ya ba su hadisi, yake cewa wata rana manzo Allah sama ya fito, sai ya tarar da sahabbansa suna tattaunawa. Sai ce, mata zakaruna, me kuke tattaunawa ne a kansa? Sai suka ce, kunna na tazakaru sa'a, muna tattauna batun tashin alkiyama ne. Sai manzo Allah sama yake cewa, amma innaha lan ta'ti, to ai ita alkiyama ba za ta zo ba hatta tarawna ithraha ashara alamatin, akwai alamomi guda 10 da za ku gani kafin zuwan ita wannan alkiyama din. To sai manzo Allah ya faɗi alamomi guda 10. Fa zakara ad-dukhan, sai ya ce akwai wani hayaki da zai taso wanda zai zama jarabawa ga mutane. Wadabba, sannan akwai wata dabba da Allah zai taso da za ta dinga magana tana cewa wani dan wuta ne, wani dan aljanna ne. Waddajjal, sannan kuma akwai dujal. Waddajjal, akwai kuma dujal. Wa nuzulu Isa ibn Maryam, sai kuma saukar annabi Isa dan Maryam. Wa khuruj Yajuj wa Majuj, sai kuma fitowar Yajuj wa Majuj. Ya zama biyar kenan ko? Fa zakara dukhana ɗaya, wadabbata biyu, waddajjala uku, wa nuzula Isa huɗu, wa khuruja Ya'juj wa Majuj, sai fitowar Yajuj wa Majuj. Sai na shida kuma ya ce wa thalathu khusufat, da kuma ƙasa ta tsagi a dinga ruftawa ciki. Wannan za a yi guda uku. Kaga uku a tara da biyar sun zama nawa kenan? Takwas. Khasfun bil mashriq, ɗaya za a yi shi a gabashin duniya. Wa khasfun bil maghrib, ɗaya za a yi shi a yammacin duniya. Wa khasfun bi jaziratil arab, ɗaya kuma za a yi shi a jaziratul arab. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai kuma wa ghurubin nari wa tulu'i shamsi min maghribiha. Sai kuma na tara shine rana za ta fito ta inda take faɗuwa, domin sai ta yi ƙoƙari, ta yi yunƙuri za ta fito, ta je ta yi sujada ga Ubangiji, ta ce a ban izini in fito. Ubangiji ya ce mata koma, sai ta fito ta inda ta saba faɗuwa. To daga rana kun ga an rufe karɓar tuba gaba ɗaya. Sai maza Allah ce wa akhiru zalika, alama ta ƙarshe ta alkiyama shine narun, wata wuta da za ta fito, ta tsarudun nasa ilal mahshar, da za ta kora mutane zuwa filin tashin alkiyama. To a cikin nan kun ga an faɗi abubuwa guda 10. Na biyar ɗin shine khuruji Yajuj wa Majuj. To kafin mu zo zuwa ga suwaye Yajuj wa Majuj, a bara da muke magana akan Suratul Kahfi, wanda ya karanta ya haddace ayoyi 10 daga cikin Suratul Kahfi usima min fitratid Dajjal. Mun yi dogon bayani akan waye dujal da abubuwan da za su faru in dujal ya zo. To a dujal zai zo, zai zauna tsawon gaba ɗaya kwana 40, zai zagaye duniya, ya buwayi duniya gaba ɗaya, ya shigar da mutane cikin bala'i da tashin hankalin da ba a taɓa yin irinsa. Ya ce shi annabi ne, daga baya zo ya ce shi Allah ne. Ya sa sama ta dinga zub da ruwa kuma ta zubar, ya sa ƙasa ta fitar da tsirrai ta fitar, ya je ƙasar da babu komai a cikinta ya ce fito da duk abin da kike ciki ke cikinki na ma'adanai, ta fito, abin kuma ya bi shi. In kuka yi imani da shi, dabbobinku su yi nono, su yi ƙiba. In kuka ƙi kuma, dabbobinku su rame ko su mutu. In kuma kuka ƙi imani da shi ma, ya kashe ku. Ya je kabari ya tashi waɗanda suke cikin kabarin, ya ce ku tashi, sai ka ga dattawa sun tashi, su ce ku yi imani da shi, shine ubangijinku. Kuma nan duk sihiri ne da tsafi da shaidanu da suke taimaka masa. To kuma ƙarshe zai zo gaba ɗaya buwaye musulmai, Amma tsara musulmai, in ka fito in baka imani da shi ba, ko a kashe ka ko ka imani da shi. Ƙarshe Allah zai sauko da Annabi Isa alaihi salam, zai sauko daga sama, mala'iku za su sauko da shi akan fuka-fukai su sauke shi a sai a zo a buɗe. A lokacin Mahadi Muhammad ibn Abdullah, zuriyar Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib, wanda ake cewa Mahadi mai dogon zamani, lokacin shi zai ja sallah. Yana ganin sa, mazala ce da an gan shi ma za a gane shi. Sai Mahdi ya ce: "Haza ruhullah, ga ruhin Ubangiji ya zo, Annabi Isa." Da mazala sun ake cewa yana kama da Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi, kuna ganin sa za ku gane shi. A ce zo ka ja musalla, sai ce a kai aka yi wa iqama, da kai za ka yi sallah. To sai Mahadi ya shiga ya sallah. Ana idar da sallah, Annabi Isa ce a buɗe ƙofa. Ana buɗe ƙofa, Dujal zai hango Annabi Isa, zai fita da gudu. Annabi Isa zai bi shi. Annabi Isa yana bin sa, Dujal yana zagonyewa, yana bin sa yana zagonyewa, kamar yadda ka san gishiri yana zagonyewa a cikin ruwa, har sai ya je Babu Lut a nan Filistin. Ana Annabi Isa zai cin masa, sai ɗauko makami ya sara masa, sai ya kashe kafiri. Sai Annabi Isa ya dawo, sai ya ce da su: Ga jinin kafiri, na kashe shi, ku juya duk inda kuka ga Yahude ku kashe shi. Dama Yahudawa ne 70,000 suke tare da shi. Ba lokacin Yahudawan za su tarwatse, sun ga an kashe mai gidansu. To har sai ba Yahude ya samu dutse ko ice ya ɓuya a bayansa, icen ko dutsen zai ce: "Taho ka zo, ga ba Yahude a bayana, ka kashe shi." To a lokacin gaba ɗaya duniyar za ta dawo Allah ake bautawa shi kaɗai, ba wanda ake bautawa shi kaɗai sai Allah Maɗaukakin Sarki. To za a rayu tsawon lokaci kafin nan wannan wa'adu rabbi ɗin da Allah ya faɗa. To idan wa'adin ya cika, to sai Allah ya sa a buɗe wannan katangar ta Yajuju wa Majuju, sai su ɓarko su faɗo duniya. To daga lokacin za a shiga cikin wata jarrabawa da bala'i, wadda ita ce Allah yake faɗa: "Wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'din."
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Allah ya ce: "Wa tarakna ba'dahum", sai mu bar ba'dahum, sashen su ko su mutanen, yamuju fi ba'din, da kuma su Yajuju wa Majujin su haɗu su dinga, wato su dinga cakuduwa da juna. Yamuju fi ba'din wa nufikha fi sur, daga nan kuma sai a busa ƙaho, fa jama'nahum jam'a, sai mu haɗa su baki ɗaya domin tashin alƙiyama. To su Yajuju wa Majuj an ambace su a nan a wannan aya, ko ce a wannan sura, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ambace su a cikin Suratul Anbiya aya ta 96. Wasu al'ummatai ne guda biyu, ‘ya'yan Annabi Adam ne, mutane ne kamar mu. Kamar yadda muka sani, Annabi Adam yana da 'ya'ya guda uku: akwai Samu, akwai Hamu, akwai Yafisu. Annabi Nuhu alaihi salam, afuwan, Annabi Nuhu alaihi salam yana da Samu da Hamu da Yafisu. Tunda Annabi Adam, duk wanda aka samu a duniya ɗan Adam, to asali daga Annabi Adam yake. To amma Allah ya karar daga baki ɗaya 'ya'yan Annabi Adam a lokacin Annabi Nuhu alaihi salam, sai ya zama waɗanda suka yi saura kawai su ne Annabi Nuhu da zurriyarsa. Duk wanda za a ci gaba da haifa, to dole yana da alaka da Annabi Nuhu. Shi yasa Allah ya ce: "Waja'alna zurriyatahu humul baqina." Gaba ɗaya 'ya'yan Annabi Nuhu su suka yi saura. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Wa taraknahum wa tarakna alaihim fil akhirin, salamun ala Nuhin fil alamin." To wayannan 'ya'yan Annabi Nuhun, daga jikin Samu aka samu Larabawa gaba ɗaya, daga jikin Hamu kuma aka samu duka waɗanda suke baƙaƙe. Sannan kuma wanda suke jajaye da Yajuju wa Majuju, su kuma an same su ne daga Yafisu. Su an ce 'ya'yan Yafisu ne. Abinda zai ƙara tabbatar maka da cewa Yajuju wa Majuju Zuriyar Annabi Adam ne. Wato abin da ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ranar alkiyama Ubangiji subhanahu wata'ala zai ce da Annabi Adam, ya Adamu, akhrij min zurriyatika ba'than nar, tashi ka fitar da waɗanda za su shiga wuta a cikin zurriyarka. Sai ce, ai rabbi, ya Ubangiji, wa ma ba'thun nar, su waye yan wuta a cikin zuriyata? Sai a ce to ayi group group, kowane group mutum 1000, duk sai a raba mu 1000. Sai Ubangiji ya ce masa, ka shiga duk kaso 1000 ka ebi 999 a kai su wuta, ɗaya ne zai shiga aljanna. Mazala saba ya ce to a wannan ranar da zarar an ja ka ya shibul wildan, a lokacin yaran da suke ƙanana ma za su yi furfura, a lokacin wacce take da ciki ma sai ta yi ɓarin cikin, a lokacin za a ga mutane suna layi suna tumbele ba wai don sun sha abin maye ba. To fa'ul bisa zalika fi ashabi ko ashabu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabbai suka shiga cikin tsanani da damuwa saboda manzo Allah sama ya faɗi haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku yi kwantar da hankalinku, ku yi bishara, inna fikum, ai a cikin ku akwai wa'insu al'ummatai guda biyu, ma kana tafi shayin illa katharata, babu yadda za a yi su shiga cikin mutane, cikin tawaga sai sun fi wa'annan tawagar yawa. Su ne Yajuju wa Majuj, su ne Yajuju wa Majuj. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawace shi da Imam Muslim, hadisi Abu Sa'id, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Da haka Yajuju wa Majuj halitta ce ta Allah, mutane ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi su. To Allah ya yi su suna rayuwa a wannan wurin. Mutane sun iya bakin ƙoƙarin su akan su fitar da suwaye wa'annan Yajuju wa Majujin. Wasu ce mutanen China ne, amma to kaga kuwa China suna da, amma suna da matsala, to dai suna da nasu amfanin. Yaran shi ma akwai wanda suka iya, akwai wanda suka iya yaran. Kuma yanzu ana koya, gashi na yanzu a online za ga a TikTok ana koya yadda ake yaren China, har yadda ake zagi ma a China. Naga wani yana ta koya, kowa za ka zaga, yanzu ka je ka zagi dan China ya tsalle ya dafe maka wuya, aka ka janyo wa kanka. To amma abin da aka tabbatar shine su Yajuju wa Majuj ɗin nan wa'insu mutane ne masu azabar fitina da zalunci. Kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa game da al'amarin su yana nan, haka ne zai faru. Abinda Qur'ani ma i gaya mana da kuma maganganun da manzo Allah sallallahu ya tabbatar mana cewa lallai mutane ne waɗanda suke ba su da adalci, ba su da nasiha, ba su da tausayi. Manzo Allah sallallahu ya kwatanta mana sifofinsu. Daga cikin sifofinsu, wato mutane ne masu faɗin fuska, iradul wujuh. Idan ka gansu fuskokinsu ka annaha mijanun mitraqa, yadda ka san wato a garkuwa ce irin wacce ake mutum yake ɗaukar ta a filin daga, to kamar wacce aka dake ta haka ta baje. To in ka lura da kyau za ga mutanen Mongolia haka fuskar su take. Za ka ga shacin fuskar su da wasu al'umma na wannan yankin na kudancin kudu, a kudu maso gabashin Asiya, akwai mutanen da haka yanayin su yake. Kuma yaransu yana da wahalar fahimta, kuma su ma suna da wahalar fahimtar da mutane yaransu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa la yakaduna yafqahuna qawla, ko a wata kira la yakaduna yafqahuna qawla, ba za su iya fahimtar da mutane ba. To a cikin wancan hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa a fuskokin su za ka annaha mijanun mitraqa. Manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa tuqatiluna hatta ya'ti ya'juj wa ma'juj iradul wujuh sigharul uyun, kuma idanuwansu yan mutsi mutsi. Wa min kulli hadabin yansiluna wa ka'anna wujuhahum almijan almitraqa. To sannan maza Allah ya faɗi yanayin gashin su. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabu shi'afi, wato launin su yana ɗan kama da baki-baki da kuma jaja-jaja. To sai Yajuju wa Majuju ya zo ya gina musu wannan katuwar katangar, wacce tunda ake a duniya ba a taɓa jin an sifanta wata katanga mai wahala irinta ba. Wasu malaman suna so su ce maka Asalinsu sun samo asali ne daga kusan mutanen a wani yanki na Turkiya da kuma wani yanki na Mongolia. Asali ma Atrak ɗin, abin da isa aka ce musu Atrak ko Aturk, saboda su ɗin da tare suke da Yajuju wa Majuju. To amma wa'yancan fitinannin sun fita duniya ɓanna, sai suka tattare a can inda suke, sai suka bar wa'yannan sai ake kiransu Aturk ko kuma Atrak. Su kuma Yajuju wa Majujun sai aka bar su a inda suke, sai Yajuju wa Majuju, sai Zulkarnain ya zo ya musu wannan katangar mai mugun kaurin da ba za su iya fita daga cikin ta ba. Haka aka ce. Amma shi wannan baka da wani dalili mai ƙarfi da zaka iya dogara da shi, illa dai kawai malamai suna faɗar haka. A wannan katangar da Zulkarnain ya musu dan ya raba su da shi, ya raba waɗannan mutanen da sharrin wa'ancan Yajuju wa Majujin, wasu suna cewa ita ce katangar China. To amma ita katangar China ai kaga an san inda take kuma an ganta. Sabanin kuma katangar Yajuju wa Majuju har yanzu ba a da tabbashin a ina take. Duk da cewa Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ta'liqan bi sighatil jazm, cewa wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, ni na taɓa ganin katangar Yajuju wa Majuju, na ganta ta yi kama da wani bargo wanda yake da zane-zane. Mazala ce ra'aita ka ganta. Kuma akwai sarakuna da suka taɓa sawa aka yi bulaguro, aka je aka yi ta yawo har sai da aka je aka gano musu wani abu da yake kama da ita wannan katangar Yajuju wa Majujin, aka faɗa musu a lokacin sarakunan daular musulunci da ake da su. To amma dai kullu ma fil amr, Allah maɗaukacin sarki shi ya bar wa kansa sanin a ina suke. Kuma har yanzu Allah ya rufe labarin nasu, ya sa gashi ana da radars, ana da satellites, ana da Google Map, ana da komai, amma har yanzu ba iya gano location ɗin inda suke ba. Mutane ne masu azabar ƙarfi kuma masu yawa. An kawo hadisai na ƙarya da yawa akan su cewa wasu dogaye ne, mutum ɗaya ma sai ka ga ya kai zira'i 70, wannan wai wada ne ma a cikinsu. Da Allah ka dai duba dan dai jan rigima, wai wada kenan ma shi ne kai zira'i 70. Wasu kuma 'yan gajejjeru ne, ba su kai rabin ƙaurin mutum ba. A ce suna da wasu manya-manyan kunnuwa, idan ɗaya daga cikinsu ya ga dama sai ya shimfiɗa ɗaya da ɗaya kunnan sai ya lulluɓa da ɗayan. Wannan duka babu abin da ya inganta a ciki. Amma maganar yawa, suna da yawa, sun fi mutanen duniya yawa gaba ɗaya. Idan da za su taso, to da za su fi mutanen duniya yawa. Kuma suna cin komai da komai, suna shanye komai da komai, suna yin ɓanna mai tarin yawa. Ya zo a cikin hadisin Annawas ibn Sam'an, Allah ya ƙara yadda a gare shi, dogon hadisi cikin Sahih Muslim. Ana tsaka da jin daɗin rayuwa da Annabi Isa alaihi salam, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Isa ya ce, to na taso waɗansu bayina waɗanda babu wani wanda yake da ƙarfin da zai iya kare kansa daga sharrinsu, da ka tattara inaka inaka ku haye kan dutse. To Annabi Isa kafin Yajuju wa Majuju su fara ɓanna zai tattara musulmai a haye kan dutse gaba ɗaya. To a lokacin za su zo su cika duniya, duk wani tudu da ka sani sai ka gansu sun zo sun cakuɗu da mutane. Duk wanda kwaye gangancin saura to za su cinye shi, za su gama da shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan suka yi gungunsu suka taho a cikin yama, to tawaga farko da za ta fara zuwa za su zo su wuce ta cikin Buhairatu Tabariya. Buhairatu Tabariya din wani teku ne da yake wuraren Jordan, tsakanin Filistin, a cikin Filistin yake, wanda ruwan tekun yana fadawa cikin ruwan tekun Jordan. Ruwa ne da shi da yawa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya kai kusan kilomita 23 girmansa. Amma manzon Allah sallallahu yake cewa sahun farko in suka zo za su kafe bakinsu sai sun tsotsa ruwan bayar ta Tabariya gaba ɗaya, sun shanye ruwan, sun shanye taɓan, sun canye kifayen ciki gaba ɗaya, wurin ya zama saura kogo. Kamar a ce sarki in zai yi hawa, ai kaga akwai hakiman farko da suke wucewa. To kafin hakiman ƙarshe su zo wucewa, na ƙarshe in sun zo ko dai shi ba za su gani a wurin ba, sai ce kai da ganin nan an taɓa yin ruwa a wajen, kuma a yinin aka shanye ruwan gaba ɗaya saboda azaba ta Yajuju wa Majuju.
To za su zo su kewaye duk inda mutum yake sai sun halakar da shi. Kuma suna da kwari da baka da takubba da kayan yaƙi. Ba fa aljanu ba ne, mutane ne irinmu yadda kuka gan mu haka muke, haka suke. To yanzu suna nan wannan katuwar katangar da aka gina musu ta Yajuj wa Majuj, suna ƙoƙarin su fasa ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa suna nan suna ta aiki, suna ta haƙa tun daga lokacin da suka wayi gari suka tarar da Zulkarnain ya yi musu wannan aika-aikar a wajensu. To sai suke ta haƙawa, suke ta haƙawa. To ko duk inda ake haƙa akwai jagora da yake kula da wajen. To sai sun haƙa, sun haƙa, sun kusa su kai inda daga nan saura su cimma haƙar gaba ɗaya, sai su ce to kuma dakata haka, gobe mun dawo za mu zo mu ƙarasa. Sai sun tafi, amma ba su ce insha Allah ba, sai su zo su tarar da ita ta dawo asalin yadda take. To haka Allah ya ba su aiki, ya shagalar da su da kansu. Haka Allah yake in ya tashi sai ya shagalar da azzalimi da wani abin daban, kai kuma sai Allah ya fitar da kai daga sharrin azzalimi. To haka za su yi ta yi. Manzala suna ce har sai ma'ana in suka fara wayannan suka mutu, na bayan su za su gaji aikin nasu. To har sai an zo na ƙarshe lokacin da Allah ya kaddara cewa fa iza jaa wa'du rabbi din in ya tabbata, to sai a samu wani daga cikin su sai Allah ya masa ilhama. Ba fa musulmai ba ne, amma sai ya gano cewa a jingina ikon zuwa ga Allah mana, sai ce insha Allahu gobe in mun zo za mu dora. To gobe sai zo su tarar da shi a inda suka bashi sai su karasa. To suna fasa wajen sai su dinga bulbulowa. Yaushe za su fito ba a san hakikanin kwanan watan ba, amma dai ba za su fito ba sai Annabi Isa ya zo. In dai Annabi Isa bai zo ba to ya jujo ba lokacin fitowar su bai ba. Wasu 'yan bin diddigi suna cewa idan ka duba wannan ayar za ka ga aya ta nawa ce ne? Inna ya juja wa majuja mufsiduna fil ard. A daidai inda Allah subhanahu wataala ya ambaci ya juja wa majuj din, zaka ga a cikin aya ta 94 ce. Daga nan zuwa ƙarshen suratul Kahfi zai zama saura aya ta ayoyi 17. Idan ka koma cikin suratul Mu'minun, hatta idza futihat Yajuju wa Majuju.
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
To sai suka ce wannan ayar ita kuma aya ce ta 96. Daga nan zuwa ƙarshen suratul Mu'minun za ga saura ayoyi 17. Sai suka buga suka ce to duk yadda za a yi za su zo ne a ƙarni na 18 a shekara ta 1700 a shekarar hijira kenan. To wannan ba wani dalili da yake tabbatar da haka gaskiya. Ba wani dalili da ya tabbatar da haka. Qur'ani ba a yi shi don wannan ƙididdigar da lissafi ba, tunda Allah ya ɓoye mana. Kai dai kan ma ka roƙi Allah kar ma ya kai ka lokacin, domin wanda duk ya kai lokacin kuma hayewarsa dai sai in Allah ya so. To a lokacin in suka fito za su yaɗa ɓanna a ban ƙasa, su kashe wanda za su kashe, su cutar da wanda za su cutar, har izuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai lokacin musulmai za su shiga cikin tsanani, zai zama kansa kawai da za a iya yin miya da shi sai an tara miliyoyin kuɗi a iya siya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. To a lokacin nan ne mutane za su zo wajen Annabi Isa a raja'a, a yi ta addu'a, ana ta roƙon Allah, ana ta roƙon Allah. To sai Allah ya turo da wasu ƙwari, ana ce musu annighaf ko annaghaf, wanda irin wasu ƙwari ne da suke zuwa su makalewa raƙumi a wuyansa har sai sun halakar da shi. To su ma zai zo su mammakale musu a wuyansu gaba ɗaya, fa yusbihuna farsa, gaba ɗaya sai su faɗi a kakkaye, gaba ɗaya su mutu. To wata rana wani a cikin dutsen inda mutane suke da musulmai suna cikin matsi da tashin hankali, ce shi zai shahada, duk abin da zai faru ya faru. Ya sauko daga dutsen kawai sai zai tarar da su gaba ɗayansu a mace. Ai sai ya koma sama ya yi bushara, ce Allah ya halakar muku da maƙiyanku. To nan ne za a sauko a tarar da su Allah ya kashe su tun daga farkon su har ƙarshen su, alƙiyama su ta tashi. To a lokacin nan ne manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ku zo ma itatuwansu na baka da suka yi, da alama su ba su da bindiga, ba su da bom, da makamai na gargajiya za su yi yaƙi. Kuma manzala su ma ya ce za ku zo ku yi yaƙi da irin wa'annan makaman. Ma'ana duk inda technology ya kai daga ci gaba, kuma za a dawo lokacin da za a yi yaƙi da makamai na gargajiya. Kuma mu mun yi imani da Allah, mun yarda da maganganun manzo Allah sa.
Mu a wajen hadisi inda ya inganta muna da yaƙini da tabbas akan cewa manzo Allah sama ya faɗa. Kuma abin zai zo ya faru, kuma muna nan zai zo ya faru ko da ranmu ko ba ranmu. Saboda wanda ya faɗa ya fi kowa gaskiya. Wayanda suka rawaito kuma sai da aka tantance su, ba a taɓa samun mutane masu gaskiya da amana ba irin wayanda suka rawaito irin wayannan hadisan. To a lokacin nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa karnukanku za su dinga cin naman nasu har sai sun yi kiba, sun yi bulbul. Yadda su suka ci naman ku, haka karnukan ku za su cinye naman su. To sannan za su damu mutane da wari, sai ku kuma ku dinga girki da wayannan itatuwan na bakarsu. To daga baya su damu mutane da wari, sai a roƙi Annabi Isa, sai ya roƙi Allah, sai Allah ya turo wasu tsuntsaye su dinga ɗauke su gaba ɗaya. Sai Allah ya saukar da ruwa, sai ta wanke duniyar gaba ɗaya, ta tafiyar da duniyar daga dattinsu. To daga baya kuma sai a zo a ci gaba da bautawa Allah subhanahu wataala, kafin daga ƙarshe kuma za a turo wata iska wacce za ta zo duk wani musulmi mumini bayan mutuwar Annabi Isa. A lokacin da Annabi Isa yake, za a zo maka da kuɗi a ce maka dan Allah ka taimaka ka karɓa, ka ce da jiya ka kawo min da sai in karɓa, ka yi haƙuri wallahi yau ba ni da buƙatar su. Za a rasa inda za a sa kan mutane, za su rasa inda za su sa kansu. Wani ana cikin wannan bayani ya ce ya yi ihu ya kuwa ya ce Allah ya kai mu lokacin. Ce to Allah ya kai ka lokacin, ai ba lallai ne ka tsira ba. Zai zama kai a bakka ka samu lokaci ka yi sujada ga Allah guda ɗaya ya fiye maka duk abin da za a kawo maka. To daga nan kuma idan Allah ya turo wannan iskar, duk wani mumini in ya shaƙe ta zai mutu. To daga nan kuma sai alƙiyama ta tashi. Malam duk ya rikirkita ni wallahi, ya tsaya a kaina. Insha Allah zai tsaya yanzu yanzu. Lokaci yayi, amma karatu in ka raba shi ya shiga wani wajen sai ya zama babu shi, ba shi da shi. Lokacin muna kiyaye shi ne saboda maslahar mutane, shi kuma karatun shi ne maslaha ta farko. Wani lokacin dole sai an ɗan kalla, an ciza, an busa. Saboda haka mun zo gabar da za mu tsaya insha Allah. A ƙarshe sai ya zama duk wani wanda zai zama ya rayu a wannan lokacin da wahala ya tsira. Shi yasa manzo Allah sama yake cewa ita alkiyama ba za ta tashi ba sai akan mutane da suke ashararai. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Hada wa sallallahu sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin abin da aka ce mu sanar na taimakon da 'yan agaji suka tara daga zagayen da suke yi a wuraren tafsiri a Sabana Bank da Unguwar Rogo, a zuwa jiya 14 ga wata an samu naira 36,655. Sannan kuma an samu taimako zuwa ga marayu daga Alhaji Sabi Bojo Bodinga, sarkin yaƙin Bodinga, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ba da taimakon kuɗi ga marayu naira 300,000. Muna fatan Allah ya mayar masa da ninkin ba ninkin da abin da ya bayar, wanda duk suka tara kuɗi su ma Allah maɗaukacin sarki ya biya musu bukatunsu, kuma Allah ya mayar musu da ninkin ba ninkin abin da suka bayar.
'Yan uwa masu buƙata.
Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya biya mana bukatunmu, waɗanda suke mana guzirin addu'a su ce mu roƙa musu Allah, Allah ya san su, ya san bukatunsu, Allah ya biya musu bukatunsu. Kuma Allah ya san mu, ya san bukatunmu, Allah ya biya mana bukatunmu.